An zo wajen. Dama can lissafi na ɗaya daga cikin darussa da suka fi tsoratar da mu a makaranta, in ji wasu ɗalibai da DW Hausa ta zanta da su. To sai dai a iya cewa wannan fargaba ta zo ƙarshe, domin kuwa ɗaliban da ke karatu a fannin adabi wato arts bai zama wajibi su ci gaba da koyon darasin lissafi ba, yayin da zai ci gaba da zama tilas ga ɗaliban kimiyya da fasaha, in ji wata sabuwar doka da gwamnatin Najeriya ta zartar. Ma'aikatar ilimi ta ƙasar ta bayyana cewa wannan sauyi na daga cikin sabbin ƙa'idoji da gwamnati ta amince da su ga ɗalibai kafin zuwa manyan makarantu. Wasu dai na ganin cewa wannan sabon tsarin zai sauƙaƙa wa ɗaliban da ke da sha'awar karanta adabi, yayin da wasu ke cewa lissafi muhimmin ginshiƙi ne wanda bai kamata a watsar da shi ba a kowane ɓangaren karatu. To yaya, kai ma ka taɓa yin gwagwarmaya da darasin lissafi? Yaya ka ƙare a fagen? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.